Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna a taƙaice game da harin Isra'ila akan Qatar a karo na biyu, harin da Isra'ila ta nufaci kashe jagoran Hamas waɗanda suke tattauna a Dauha, a guri mafi aminci, mafi tsaro, mafi kariya, wanda ƙasar Qatar ta samar da shi kuma ta amince Hamas su zauna a gurin da lamuncewar Amurka har da ita kanta Isra'ila akan a tattauna. To amma kuma abin mamaki, wato Isra'ila ta kai hari akan jagoran Hamas. Ya gabata a cikin shirin da ya wuce mun ambaci cewa kamar da wani ya mana tsokaci gaban mu ga rahoton, Trump ya ce an sanar da shi gabanin a kai harin. Sai kuma ainihin abu na biyu da ya fito shine makamai masu linzami kimanin 12 da jirage marasa matuƙa na sojojin Isra'ila suka harba, na'urorin tsaron wato Qatar ba su gansu ba, wanda hakan ya haifar da tambayoyi game da wannan batu. Cece kuce ya yawaita, maganganu da martani mai zafi ya yawaita. Irin sukar da Isra'ila take sha a yanzu daga ƙasashen duniya wataƙila tuni ya sabbaba damuwa a zukatan a zuciyar Isra'ila, saboda ƙasashen duniya kusan sun haɗe kai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai, har Najeriya, ƙasar mu Najeriya da take to ita ma dai ta yi Allah wadai da harin Isra'ila akan Qatar. Wannan kuma ya nuna muhimmancin Qatar a siyasance, duk da yake Trump da farko kamar yadda ya faɗa cewa ya san an sanar da shi za a kai harin, to amma kuma daga baya nuna kaushin harshe akan Benjamin Netanyahu. Kamar da muka muku a group, Trump din ya ce sun yi wa da Netanyahu, ya ga mai maganganu masu kaushi, ya ci mutuncinsa akan wannan abu, ya tabbatar da cewa wannan harin da Isra'ila ta kai, matsalolin harin ba akan Isra'ila zai tsaya ba, kai tsaye zai tafi kan Amurka ne, wanda a halin yanzu ƙasashe da sun fara sukar Amurka cewa akwai matsala, musamman Qatar tawa Amurka barazanar yanke alaƙa ta fuskar tattalin arziki da ita, da idan har wannan abu ya kasance da goyon bayanta. Almuhim, Isra'ila ta kai harin da na ɗaya dai asara biyu, na ɗaya bai nasara ba, su waɗanda ta nufata sun tsira. Na biyu ya janyo wata mummunan Allah wadai da suka ta kowace fuska, tare da Turai ta yi, har Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna rashin lamuntar su, tare da Turai tana cewa kamar inda ita Ursula von der Leyen, wato Leyen, wato shugabar tarayyar Turai, ta ce harin Isra'ila kan Qatar abu ne da ba za a lamunta ba. Haka zalika ƙasar Turkiyya ta kalli harin da Isra'ila ta kai akan jagoran Hamas a matsayin ya saba dokoki, ya saba dokokin ƙasa. Ba shakka abin da Isra'ila take abu ne wanda yake na zaƙewa, wanda duk yaƙuƙuwan da ake yi in ka duba za ka ga kai hari kan shugabanni abu ne wanda yake kamar bai fiye faruwa ba, sai Isra'ila ita take yin wannan, ta karya wannan dokar. Duk irin yaƙuƙuwan da ake yi tsakanin ƙasashen duniya za ka ji yaƙin ana ta yi, ana ta yi, amma ba a kai hari gidan gwamnati, ko an kai sai a wani ɓangare ba da nufin kashe shugaba ba. To amma ita target Isra'ila ɗin take yi da nufin kashe shugabanni. Wani abin da ya ɗauki hankali shine yadda Isra'ila ɗin ta ce za ta ƙara kai hari, za ta ci gaba da kai hari a karo na biyu, da magana ce na cewa yanzu ta fara, da sauran maganganu waɗanda ta yi waɗanda suke nuna wato Isra'ila ta rena doka, ba ta ɗauki wata doka daga cikin dokokin ƙasa a matsayin doka ba, ta rena kowa, tana yin abin da ta ga dama ba don komai ba sai don ɗaurin gindi da take samu daga Amurka. Kamar da Khalil Hayya ya faɗa, ba don Amurka ba Isra'ila ba ta isa ta kai shekara 2 tana yin abin da take a Gaza ba. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan gwagwarmaya za su karya lagwanta. To a cikin wannan shiri abin da za mu tattauna akai shine maganar ɗaya daga cikin wato manya-manyan jagorori na Hamas waɗanda suka yi fice, wato Fauzi Barhum, wanda ya magana a madadin Khalil Hayya a yau ɗin nan, wanda da ya mata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mun so a ce mun yi magana akai, mun yi tsokaci akai tun farko, kuma Allah da subhanahu ta'ala ya sa uzurka ba mu samu mun yi tsokaci akan maganarsa ba. Barhum ya yi maganganu waɗanda suke da muhimmanci game da harin Isra'ila akan wato jagoran Hamas, tare da tabbatar da cewa sun tsira, ba harin bai nasara ba, tare da lissafo waɗanda suka yi wato me ake cewa waɗanda suka sami kamar shahada, waɗanda suka halaka a cikin wannan hari, waɗanda sun haɗa da jika na shi wato jagoran Hamas wato Khalil Hayya, jikansa ya rasu, matar ɗansa ta rasu da dai sauransu. Haka Wato wannan sakataren ofishinsa duka sun ɗan rasu da sauran wasu daga cikin mahukunta ko ce dakaru na Qatar sun rasa rayukansu a cikin wannan hari, wanda a yau ne aka gabatar musu da ainihin wato ko jana'iza. A yau ne aka gabatar musu, aka gabatar da jana'izar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. A cikin iza Barhum ya ambaci wato maganganu masu zafi waɗanda suke taɓa, wanda dole za su motsawa Isra'ila wato ƙiyayya. Wani abu da ya kamata a ce na yi ishara da shi shine Isra'ila tana da wata siyasa, shine duk wanda zai magana akan ta sai ta kashe shi. Duk jagoran da take kaiwa hari bayan sun yi maganganu ne akan ta, ku lissafa, ku taho da kan duk wanda ka sani, daga wanda ya magana akan ta sai wanda Isra'ila ta fahimce yana kai komo wajen bawa mamaya matsala. Duk wanda ya dage sai an kafa ƙasar Falastinu yana fuskantar matsala. Harin da ake zargin sun kai wa Abu Ubaida, in ya tabbata ya ratsa da shi, to sun kai ne dai koma menene, kasancewar ya yi magana akan su da ɗan ƙanƙanin lokaci. Khalil Hayya ba da jima ba, in ba ku manta ba, 'yan kwanaki mun gabatar muku da tarjamar maganarsa inda ya maganganu masu kaushi wato a kansu, wanda waɗannan maganganun suna cikin dalilan da suka sa aka nufaci kashe shi. To Barhum ya magana, shi ma ɗin dai sojojin Isra'ila suna iya shirya masa maƙarƙashiya. Ya maganganu daga cikin waɗanda za mu tattaro muku takaitattun su, ba za mu iya wato kawo muku tarjamar magana ba, amma za mu takaito muku muhimman abubuwan da ya ambata. Yana ɗaya daga cikin mafi tsadar abin da ya ambata, kalamai na rashin tsoro da nuna Allah wadai da abin da Isra'ila ta yi, shine inda yake cewa lallai ne laifin yaƙin da Isra'ila ta aikata ba wai wato ta'addanci ne akan shugabanni kaɗai ba, da ainihin zaman lafiya da wato aminci na ƙasa ta Qatar ba. Ya ce hakan ta'addanci ne na dabbanci tare da shelanta yaƙi, buɗaɗɗen yaƙi akan dukkan ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmai, tare da yin barazana ga tsaro da zaman lafiyar wannan yankin baki ɗaya. Haka zalika magana game da yunƙurin kashe jagoran Hamas, cewa yunƙurin kashe jagoran Hamas waɗanda suke tattaunawa a wato babban birnin Qatar a Doha ya faru ne bayan kwana ɗaya kacal bayan haɗuwa da wato ministan harkokin wajen Qatar, wanda ya shi ne ya karɓi miƙa ita wasu waɗannan shawarwarin sababbi wanda Amurka ta kawo. A taƙaice yana ishara da cewa Isra'ila ta kai musu wannan harin a daidai lokacin da wato Amurka ta ba da lamuni, Trump, Amurka da kanta ta bujiro da shawara. Kwana ɗaya kacal da yin wannan, an zo ana tattauna da lamunin Amurka da amincewarsu cikin wannan abu, kuma suka kawo wannan harin. Wannan karya doka ne da cin amana da kuma raina ita kanta doka. Bar kai tsaye mu taƙaice muku waɗannan muhimman abubuwa da ya ambata bayan wannan shimfiɗa. Wannan abin na ƙarshe shine, bari ya zama na farko, shine ya yi magana akan harin da aka kai akan tawagar masu tattauna a Dauha. Ya tabbatar da cewa wannan hari da Isra'ila ta kai akan masauki na su waɗannan tawagogi wato abu ne da kamar shirya shi akai, kuma abu ne da ya zo a daidai lokacin da ake tattaunawa akan shawarar da Amurka ta kawo. Amurka ita ta kawo shawara a daidai wannan lokacin Isra'ila ta karya doka ta kai wannan hari. Abu na biyu, ya ƙara jaddada cewa ba za su taɓa canja matsayarsu ba. Sharuɗan da suka bujiro da su cewa ba za su ajiye makamai ba sai Isra'ila ta, ba za su taɓa miƙa wato makamansu ba, suna kan bakansu, ko ba za su bar wannan abu da ake na fafatawa ba matuƙar Isra'ila ba ta janye sojojinta ba, har sai Isra'ila ta janye dakarunta daga dukkan inda ta mamaye na zirin Gaza. To sannan ne akwai yiwuwar su miƙa hukunci ga wato ita waccan hukuma ta Falasɗin da sauran sharuɗa waɗanda suke bujiro da su a matsayin sharuɗan wato kawo ƙarshen wannan yaƙin. Wannan magana da wato Fauzi Barhum ya faɗa na jaddada matsayinsu a cikin wannan yaƙi cewa babu abin da zai sa su canja ra'ayi bayan an kai musu wannan hari, wanda ana kallon harin ma a matsayin haɗin baki tsakanin Amurka da Isra'ila domin gargaɗar shugabannin Hamas akan su amince da buƙatar su ajiye makamai su gudun hijira gabanin, musamman ya zo a daidai lokacin da Isra'ila take cewa saura wato 'yan kwanaki ta mamaye Gaza da nufin ta je ta halaka su. Ana kallon wannan a matsayin barazana dan ko kunnen su yayi laushi. To amma ƙarshe dai ba su tsorata ba, suna nan akan bakansu, lallai lallai ne sai Isra'ila ta janye mamaya, babu maganar su ba wato ƙasar su a hannun Yahudawa. Haka zalika daga cikin maganganunsa ya tuhumi Isra'ila cewa duk abin da take shirin yi wato wani abu ne take da gangan bisa wato zalunci da iya shege, wato tana ƙoƙarin da ƙarfi da yaji sai ta kashe wato jagoran Hamas, wanda hakan ya saɓa wa Doka. Koma dai daga cikin maganarsa da waɗanda suke da muhimmanci, ya yi kira ga ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi da su motsa, su tashi su yi wani abu domin hana abin da Isra'ila take yi, wanda yake bayuwa ga wato ƙoƙarin korar Falasɗinawa daga mazauninsu ko ƙoƙarin ma rushe Falasɗinawa, ƙoƙarin share su daga ban ƙasa. Daga cikin muhimman abubuwan da ya faɗa, tushen abin da ya faɗi shine ƙara tabbatar da diga-digan wato mayaƙan Hamas da wannan ƙungiya ta Hamas akan ra'ayinsu wanda suke da shi a jiya, babu abin da zai sa su canja ra'ayi. Ya ƙara maimaita wannan. Haka zalika ya ƙara jaddada wato ƙara haɗin gwiwa tsakaninsu, haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninsu da Qatar. Ya tabbatar da lamuni tsakaninsu da Qatar, wacce take ƙasa ce da take da tasiri a diflomasiya akan wato dukkan wani shiri da za a iya yi da tsare-tsaren wato zaman lafiya ko tsare-tsare na komai da kuka sani. Ya ba su ya tabbatar da duniya cewa suna tare da Qatar a cikin wato wannan shiri. Almuhim, maganganunsa sun nuna tasirin Qatar a cikin wato wajen ba su kariya da kai komanta wajen wato kawo ƙarshen wannan yaƙi. Qatar ita ce kan gaba wajen ainihin wato ko ganin ta yi sulhu tsakanin Isra'ila ɗin da wato da Hamas. Shi sa suka ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Kuma Qatar ɗin tana ba su jagorinsu tsaro da aminci a lokacin da doka ta ba da dama a zauna a cikin Qatar a yi waɗannan maganganu da sauran abubuwa waɗanda za a iya gani a matsayin wato na kusanci tsakanin Hamas ɗin da Qatar ɗin. To wannan alaƙar ta Qatar da Hamas ba ta wa Isra'ila daɗi. Yana daga cikin abin da Isra'ila ta jaddada, za ta ci gaba da kawo Qatar hare-hare har sai ta miƙa mata jagoran Hamas da suke cikin ƙasar. Wannan magana ta Isra'ila ta fusata duniya, har Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna hakan ba zai yiwu ba, abu ne da daidai ba, da sauran wato masu magana daga cikin shugabannin ƙasashe sun nuna cewa Isra'ila azarbaɓi ne take yi, tana yin abubuwan da sun ci karo da doka kawai da nufin wato tana yaƙi da ta'addanci. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan maganganu da yayi mun taƙaito su ne saboda ba mu da lokacin da za mu kawo muku a ainihin wato ko tarjamar shi Fauzi Barhum. A taƙaice abin da waɗannan saƙonni suke nuna shine abubuwa da yawa suna iya faruwa, shine wato yaƙin nan Isra'ila yadda ta ɗauko shi da salon da ta taho da shi, tana ganin kamar barazana za ta yi amfani, haka shi ma Trump yake gani. To ga dukkan alamu ko dai su yi baya ko kuma su kutsa da nufin yin abin da suka je yi. To tun da kaga Hamas sun jajirce akan wannan batu, to su suka san irin shirin da suke yi. Kuma a yanayin da ake cikin yanzu, ƙasashen Laraba sun zaburo, sun fusata, sun ha ainihin me ake cewa da Hausa, sun hauɓaso. Ku duba yadda suke ta tarurruka, ku duba yadda Saudiya ta yi ta Allah wadai, ta tabbatar tana tare da Qatar, 'yar uwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Ba shakka Qatar tana da tasiri, tana da tasiri sosai da sosai. Kuma wasu ma suna yin barazana, misali Sisi, Abdul Fattah Sisi, yana ganin taɓa Qatar da Isra'ila ta yi, ƙoƙarin ci gaba da yaƙi da Qatar da ainihin wato ƙoƙarin kora Falasɗina daga mahallinsu, Abdul Fattah Sisi yana ganin matsalar hakan za ta koma ne ga Amerika. Balma yana ganin daga cikin maganin da ya bayan hari da aka kai wa Qatar shine ƙoƙarin kora Falasɗina daga mahallinsu zai iya rushe Turai gaba ɗaya. A taƙaice dai maganganu ne masu zafi da yake nuni da cewa sun fara ɗaukar zafi, za su iya yin abin da zai iya ba wa Turawa matsala. Da haka dole a sanya za a yi abu hanya mafi sauƙi wacce za ta kiyaye maslahar duka ɓangarorin guda biyu na Falasɗinawa da na su Yahudawa Isra'ila ɗin, don a zauna lafiya a yankin. Ba shakka Isra'ila ta sha suka, Amurka tana ci gaba da shan suka game da wannan hari. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.